Sanda sun cafke wasu mutane guda uku da suka shirya sace wata mata a Osun. Wasu tsageru sun yi yunƙurin sace wata mata 'yar kasuwa, amma dubunsu ta cika yayin da suka shiga hannun 'yan sanda. An kama 'yan ta'addan ɗauke da makamai, lamarin da ya sa 'yan sanda zurfafa bincike don gano tushen laifin. Ana yawan samun sace-sacen jama'a a jihohin Najeriya tare da karɓar kuɗaɗen fansa a hannun dangin waɗanda aka sace. Wannan shi ne kundin kanun labaran namu. Ɗan Ƙwarai Media TV ita take kawo muku sababbin shirye-shiryenta. A daure a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Jaridar Premium Times ta rahoto cewa rundunar 'yan sandan jihar Osun sun yi nasarar cafke wasu mutum uku da suka yi yunƙurin sace wata mata 'yar kasuwa. 'Yan ta'addan sun yi yunƙurin sace matar ne mai suna Falilat. Da yake bayyana faruwar lamarin a cikin wata sanarwa, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Osun ta ce tsagerun sun kutsa gidan matar ne tare da ƙoƙarin ɗaukar matar ta ƙarfin tsiya. Da take ba da labarin yadda lamarin ya faru, ta ce 'yan sanda sun samu bayanan sirri kuma sun kame 'yan ta'addan da misalin ƙarfe 5:44 na yamma a ranar Litinin da ta gabata. Gabanin kame su, matar 'yar kasuwa ta kai rahoto ga 'yan sanda cewa ta samu labarin wani daga cikin tsofaffin ma'aikatanta na shirya zuwa a sace ta, lamarin da ya sa 'yan sanda mayar da hankali ga gidan matar. A cewar wani yanki na sanarwar, safiyar ranar Asabar 6 ga watan Agusta shekarar 2022, wani ya je ya sanar da matar cewa wasu mutane ƙarƙashin jagorancin tsohon ma'aikacinta wani Basiru daga cikinsu ne suka shirya tare da ƙaddamar da yin garkuwa da ita. Ta kuma bayyana bayan da ta sanar da 'yan sanda, tuni aka tura jami'an daƙile garkuwa da mutane domin zuba ido da kuma ƙwamushe tsagerun, kamar yadda Daily Sun ta rawaito. Ta ƙara da cewa an samu nasarar ƙwato bindigogi guda biyu, doguwar wuƙa ɗaya da wuƙar jack ɗaya daga hannun waɗanda ake zargin. A rahoton, an ce ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ya raunata a ciki da wuƙa, kuma yanzu haka an miƙa shi ga asibiti domin karɓar kulawar likita. Ta ce duk da haka ana ci gaba da bincike kan lamarin. A wani labarin, rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun ƙwamushe.